Sunana Abba Hikima, kuma ni ne lauyan Hamdiyya Sidi Sharif a zaman da aka yi na kotu yau. Kuma a zaman da aka yi yau, kamar da kuke gani, an kawo shaidu guda biyar. Duka awon mu 5 muna wannan shari'a tun ƙarfe wato 9 na safe har yanzu, gashi nan bayan ƙarfe 1 sai yanzu muka gama. Kuma wato sakamakon barazana da muke fuskanta a wannan gari na Sokoto da kanta wannan yarinya, akwai abubuwa da suka faru da dama. Gashi muna shari'ar, an kawo ta kotu, amma har yanzu abubuwa ba su ƙare ba. Wannan yasa muka yi roƙo a gaban kotu cewa kotu ta bamu wato tsaro a wannan gari da muke zuwa, domin wannan yarinyar jiha su matai da kuma abubuwan da suka ringa faruwa ba sun faɗa a wato a faifan abin nan ba. Kuma kotu ta ba da umarnin cewa duk sanda za a yi wannan shari'a a kawo jami'an tsaro masu ɗauke da makamai domin ba da kariya a wannan shari'a. Wannan shine abin da ya faru, kuma an ɗaga wannan ƙara daga yau zuwa 20 da 21 na wata mai kamawa, February kenan, domin ci gaba da abin da ake.
Waɗannan kwanakin da aka sa, kuna nufin da su wannan shari'a?
Eh, mu muka ba da shawara a saka saboda bata da lafiya yanzu, kuma da ta asibiti domin ta abin da za ta yi. Shine abin da ya faru.
Ta samu beli kenan, an ba da
Dama tana kan beli kuma.
L Hausa, Hausa, Hausa.